أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan yammaci na Alhamishi. A yau muna 18 ga wata na Zulhijja, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam shekara ta 1444, wanda ya dace wa shiddan watan bakwai shekara ta 2023. Insha Allah a cikin wannan cibiya, wannan mu'assasa sunanta na'am Markaz na Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, a nan cikin anguwar Sabon Gari a cikin garin Damagaram a Jamhuriyar Nijar. Lalle samar da irin waɗannan cibiyoyi domin faɗakar da al'ummar musulmi da ɗora ta saman turban da ya kamata wani abu ne wanda iya da mahimmanci ƙwarai da gaske, wanda kuma wannan yake nuni akan cewa lalle a cikin al'umma akwai ulu baqiyatin, akwai wasu ɗaiɗaikun jama'a waɗanda duk da yadda aka haro wa duniya ake neman ta aka ba ta gaskiya 200 bisa 100, to su sun yarda akan su taimaka wa addinin Allah kuma ba sa ƙasa a gwiwa. Wannan magana ta tuna mini wani daga cikin masu kuɗi ne a garin nan, ya tafi rubuta yaron shi a wata makaranta. Makaranta ce aka gina ta akan asas irin na zamani, aka ƙawata aka duk abin da ya kamata gurgurdan hali. Sai yake tambayar wai mudir na wajen, ita yanzu wannan makaranta me ake a cikinta, kamar miye ake na harakan neman kuɗi, ko wasu Laraba ne suka gina ta? Sai ce wallahi babu wani balarabin da ya gina ta, wani mutum ne min abna'i shiddatina, wani mutum ne daga cikinmu. Ya ce ya kashe wannan kuɗaɗe wajen gina makaranta, abin da la ya'udu ilaihi bi nafa dunyawiyan, a shi a ganin shi yana ga wannan abin da miliyoyikan da aka narka a wannan waje ba sa komowa da ko biye, yana ga wannan kamar akwai asara a ciki. Amma wannan magana shi mudir ne yake cewa wannan mutumin har ya gusa ya lura a tare da shi cewa abin nan ya taba shi. A daidai lokacin da shi yake ga la'alla ba zai iya bayar da jika 100 ba, sai ya ga wani ya narka wajen miliyan 30 kuna makamancin wannan ya gina makaranta. To Ubangiji subhanahu wataala ya yawaita irin waɗannan mutane a cikin al'umma, kuma mu ma Allah ba mu ikon ƙoƙari na raya wannan wurare da yin abin da ya kamata da jayo al'umma akan ya za a yi a gudu tare a tsira tare. Allah subhanahu wataala mana tawfiki. A maganar da nake so in yi magana akai, ko kuma maudu'in da nake so in yi magana akai, maudu'i ne wanda yake da alaka da abin da ya shafi tarbiyya, wanda maudu'i na tarbiyya ko tarbiyyantar da yara wani abu ne wanda yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam a wurare daban-daban, a munasaba daban-daban, yana keɓance matasa akan tarbiyyantar da su wata tarbiyya ta musamman da ba su wani kulawa na musamman saɓanin sauran gama garin jama'a, wanda wannan yana maka nuni akan cewa lalle tarbiyyantar da matasa da yara wani abu ne wanda yake maslahar al'umma gaba ɗaya tana tattaruwa a kai. Yani ya tawaqqaf alaihi maslahatul aba'i wal abna'i ma'an, da uwayen Da su ɗiyan da za a tarbiyyantar da su gaba ɗaya wani abu ne wanda yake maslaha ce a gare su, kamar ‘yan su ne, manufa ce ta rayuwa da ya kamata dukkan mutum mai imani, namiji ko mace, ya ba shi kulawa, shine ya za a yi ka tarbiyyantar da yaranka. Sannan su yaran a karan kansu, idan aka tarbiyyantar da su ne za su samu lumfashi mai kyau na su yi rayuwa mai kyau, su moru da iya adadin lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala arzuta su da shi a cikin rayuwa. Amma daga lokacin da ya zama to yaro bai samu tarbiyya ba, ƙarshe sai an kai matakin da zai riƙa zargin waɗanda suka haife shi, me yasa suka ɗora shi sama wannan turba, wanda kuma ana samun da yawa a yau. Sannan su ma haka uwaye, dukkan baba da mahaifiya wanda suka tsaya suka tarbiyyantar da yaransu, wannan alheri yana komawa zuwa gare su a nan gidan duniya, sannan kuma babban al'amari a gobe kiyama, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya tadi kiyama, za a tada wani daga cikin mahaifa ko uwaye, sai a nuna mishi wani yanki na lada, wanda wannan ladan ya tabbatar da cewa shi ba shi ba ne aikin da ya samu wannan alheri. Zai tambayi Ubangiji subhanahu wataala, ya rabbi anna li hadha, ya Ubangiji, ta ina na samu wannan? Manzala sallallahu alaihi yake cewa sai a ce mishi bistighfari waladika laka, a dalilin neman gafara da iyanka suka riƙa nema maka bayan kamar duniya. Wanda wannan shine zo a cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa dan adam idan ya bar duniya, aikin shi gaba ɗaya ya yanki, saboda bayyana daman da zai iya yin sallah, bayyana daman da zai iya yin azumi, ko ya karanta Qur'ani, ko ya wani aiki, wata hidima ta addini, ya samu ladabe da wannan damar. To amma idan mutum ya mutu ya bar wata sadaka mai gudana, to wannan sadaka mai gudana za ta zamanto mashi daga cikin abubuwan da zai riƙa samun lada duk da cewa yana kwance a cikin kabarin shi. Daga cikin waɗannan hanyoyi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambaci mutum ya mutu ya bar ɗa na gari, kamar yaro mai hankali wanda in ya kai goshin shi ƙasa zai riƙa cewa Allahumma ghfir li abi, Allahumma ghfir li ummi, Allah ka gafarta wa mahaifina, Allah ka gafarta wa mahaifiyata. Wannan kuma kaga sa'ayi ne na su uwayen, uwayen su kai su kawo su tarbiyyantar da ɗiyansu tarbiyyar da ɗan zai riƙa tuna ka bayan ka bar duniya, zai yi ƙoƙari matuƙa ya ga cewa yana yi maka addu'a. Amma idan ka mutu ka ƙyanƙyashe ɗan duniya, ka mutu ka tafi, kaga zancen su tuna kama bai taso ba. Yanzu a yau ne fa ake rigima da ɗiya, uba ne ya tara dukiya, shi ya tara ta da kanshi, lokacin shi ne, ƙarhin shi ne, hazaƙa shi ce, Allah ya agaza ya bashi. Amma ce ku zo, mahaifinku ya rasu, ana bin shi bashin miliyan kaza, sai su ce a ai su ba su yarda su biya wannan bashin ba. Haka kawai a nakasa musu dukiya. Me ya kawo haka? Rashin tarbiyya. Ko kuma mahaifin ya yi ganganci a cikin rayuwar shi, ya mutu bai ma kai shi wani waƙafi na alheri ba. A ce ku ba da kuɗi ku gina wa mahaifinku masallaci. A garin nan aka samu wasu yara suka ce me yasa lokacin da yake rayu bai maka shi? To me ke kawo waɗannan abubuwa? Lalacewar tarbiyya. Tarbiyya idan ta zamanto ta lalace, to hu al'umma babu wanda zai ji ko ya gani da kyau, babu wanda zai numfashi da kyau. Kuma wani ƙalubale ne da tashin hankalin da sai ya taɓa kowa a cikin mutane. Da haka shi yasa tarbiyyantar da yara maslaha ce, maslahatul aba'i ce wal abna'i ma'an, bal yatawaqqafu alaihi mustaqbal al umma. Avenir ɗin al'umma gaba ɗaya da haɗakar jama'a yana tattaruwa ne akan tarbiyya. Idan aka samu masu tarbiyya, to alama ce akan cewa za ku ci nasara a rayuwa, ko kun ci nasara ba. Idan ya zama to babu wannan tarbiyya kuma, alama ce akan cewa ku dai rayuwa to rakiya kuka za ku rayu cikin wahala. Wannan wanda suke ga alama, wanda akwai alamar tsoron Allah tare da su ne, haka za a rayu cikin wahala, babu wanda ya san abin da ya kamata. Kaga gida ana rayuwa, ga uwa, ga uba, ga iya maza da mata, amma ƙwace kwabular da ake shifka a cikin gidan, malam, baya baya musantuwa. Me yasa? Saboda ba tarbiyyantar da su ba. Yaran mazan ba mai jin magana, ɗiyan mata ba mai jin magana. Kai bal asali in ka bincika, da uwar da uban su ma a karan kansu ba magana suke ji ba.
Saboda so da yawa ana samun albaladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. So da yawa zaka samu a ci gashi uba ne, amma za ka gan shi yamnatan wa yasra, dama da hagu, yana shinshine shinshine, shine can, shine can, shine can, shine can. Shi a karan kanshi bai zama mas'ul ba, bai zama responsible din da zai iya ɗaukan ɗawainiyan wasu ba. Bayan haka sai ga ana takwace kwabla a cikin irin wannan gidaje, kuma akwai su da yawa a yau. Allah kiyaye. Da haka tarbiyyantar da yara wani abu ne wanda yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba shi mahimmanci, mahimmanci ba na wasa ba, saboda dubi akan cewa ci gaban al'umma da cin nasaranta manu'un yana haɗe da abin da ya shafi tarbiyya. In kuna da tarbiyya za ku ci nasara, in ba ku da tarbiyya zancen ku ci nasara bai taso ba. Ba magana ku ci nasara ba, kai a karan kanka baka san ba rayuwar taka mi take, mi ta kumsa, mi kake so baka sani ba, ina kake so ka tai baka sani ba. Kawai ga kanan dai garam garam kawai rayuwa ne kake. Yanzu babu irin wannan a cikin al'ummar mu, akwai da yawa. Mutumin da zai zauna awa 20 a wuni ko awa 18 ko 15 zana zama fada, wannan ya san ina aka sa gaba cikin rayuwa? Wallahi bai sani ba. Rayuwar da ba dawama za ta yi ba, lokacin da ba dawama zai ba. In kana jin cewa ku ne samari a yau, ka jira za ka ga lokacin da hurhura za ta riƙa leƙo maka, ta leƙo daga gemunka, ta leƙo daga kanka, kana ga abin kamar wasa ne, har ka ga ta ammama shi gaba ɗaya, ta haɗe shi gaba ɗaya. Daga lokacin maganar ƙuruciya ina take? Kai da kanka ka san waje a kumun naziru ya riske ka, mai gargaɗi ya zo maka, mai gargaɗin daga ciki akwai hurhura. To haka mutum ya yi hankali, kar ya yi sakaki da abin da ya shahi rayuwa, wanda wannan kuma yana da alaƙa da asalin abin da ya shahi tarbiyya. Mu dai a nan wajajen zaka ga mafi yawa zaman na an bashi gaskiya fiye da yadda ake tsammani. Babu laifi, an samu hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa sahabbai kar su zauna a saman titi ko suka ce ba su da wani da suke tattaunawa a dan haɗu a dan abubuwa sai a saman, sai a fada ko kuma a majalisi. Sai manzo Allah ke ce musu to fa in kana la budda, to ku bai wa hanya a karan kanta haƙƙinta, ku bai wa kaza haƙƙin shi, kaza haƙƙin hanya ne, kaza haƙƙin hanya. Manzo Allah ambata musu, idan kun ga abin da zai cutar da jama'a ku kusar da shi, idan aka muku sallama ku amsa, idan kun ga wani yana zaluntar wani ku yi ƙoƙari ku hana, kar ku riƙa kallace kallace na babu gaira babu dalili da sauransu. Da yi da mutane wanda mafi yawa tubalin fada a yau ana ɗora shi akan waɗannan abubuwa, ko kallon ɗiyan mutane, ko tsegumi da kwarmato da gutsurutsuwa, wannan ya wuce daga ina ya wuto ina za shi, wacce ta wuce daga ina ta wuto ina za ta, haka ne kawai. To waɗannan abubuwa duka manzala sallallahu alaihi wasallam ce wajibi ne akan ku kiyaye su. Yana ɗan zama takaitacce wannan babu laifi, amma ka zo ka kama malam da Bahaushe yake cewa ‘yan zaman kashe wando, kai a zaune kake ka ɗin har wandon ya mutu, a nan dai fada nan a nan kake, kuma la'alla ba za ka iya samun wani ba sai ka yi bara ko ka ce wani a gaza mini ko tallaba mu ko kana jira ko ku ne ‘yan zaman jiran cin zakkan Alhaji wani, wannan makamancin wannan duka wannan akwai. Kaji mutum yana cewa ni Alhaji wani bana ko ya mance da ni. Ardullahi wasi'a, kai ma ka je ka nema, dan ba za ka roƙi Allah bai saka daga cikin wanda su ne za su ba da ba su za su amsa ba. Da haka ne mu yi ƙoƙari harkan da ya shafi tarbiyyar ba shi kulawa, saboda addinin musulunci ya ba shi kulawa ƙwarai da gaske. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ja hankalin masu imani akan cewa su kula da abin da ya shafi tarbiyyantar da yara, wanda wannan shi yasa aka ba da garaɓasa da romo na cewa in ka tarbiyyantar suka tarbiyyantu har bayan ka bar duniya suna maka addu'a, to wannan addu'a za ta kasance abu ne karɓaɓɓe. Akwai wasiyoyi daga cikin wasiyoyi na magabata akan abin da ya shafi tarbiyya, don ka gane cewa daga lokacin da ka yi aure to wajibinka ne ka kula da abin da ya shafi tarbiyya, saboda mahimmancin da yake da. Wasiya ta Luqmanul Hakim da yake yi wa ɗanshi a cikin suratul Luqman. Kaga sura ce sukutum da guda aka mata suna suratul Luqman. A cikin sura kuma jan hankali ne shi Luqmanul Hakim yake yi ga ɗan shi don a nuna maka cewa ɗa Nasiha ake mashi da gargaɗi. Yanzu uba nawa za ka samu wanda baya zama da ɗiyan shi, baya zama da su kwata-kwata? Bal wasu suna kallon uban a matsayin kamar wani dodo. Daga lokacin da ya shigo gida, to dole kowa ya samu wuri ya raɗe ya zauna. Wasu kuma suna ga mahaifin a matsayin kawai dai wani abu ne na bayan da za a yi. Saboda me? Saboda mu'amalar da mahaifi yake musu mu'amala ce wadda ba ta da kyawu. Ka sayo ɗiyanka a jiki ka riƙa sauraron su. A lokacin za ka gane wane kaza ne, wane kaza ne, wacce kaza ce. Kuma daga lokacin tashihul mafahim, ya za a yi ka riƙa gyara musu tunaninsu da suka ɗauko a makaranta, tunanin da suka ɗauko a lakwal, tunanin da suka ɗauko a hanya, a titi, a kasuwa, a ina ne. Wanda duka sai ka yi, sai ka garwaye da su, ka cakuɗa da su. To Luqman yake cewa, Ubangiji subhanahu wataala yake hakaito labarin wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah. Luqmanul Hakim lokacin da yake gargaɗi game da ɗan shi, kaga abu na farko ya ce mishi ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗan ɗana kar kai shirka ga Allah. Saboda mi? Inna shirka la zulmun azim. Saboda ita shirka ita ce mafi girman zalunci, zalunci mai girma babu kamar shirka, ba a yi ita ba. Shi yasa zaka ji kowane lokaci malamai suna kaiwa suna kawowa akan a ɗayanta Allah subhanahu wataala, a kiyaye tauhidi, kar a sanya wa Allah kishiya. Saboda wannan shine muntalaq, nan ne macira, daga nan ake tashi. Daga an yi demare daga nan ba daidai ba, to sai kaga an fada abubuwan da ba su ba. Kaga gashi ne yana da awarca musulmi ne shi, amma shirka ga Allah bai kamu ba. Ya dasa wasu abubuwa da wasu malaman shi da shehunan shi a matsayin cewa ya ba su matsayin Ubangiji subhanahu wataala. Idan ka ce a'a wani ba haka nan ba ne ba, sai ya ɗauki abin a matsayin rigima, ya ɗauki abin a matsayin cewa wasu sun zo da wani sabon abu, alhali shi ne zo da sabon abu. Ya bunayya ya ce la tushrik billah, ya kai ɗan ɗana kar ka shirka ga Allah. Ka kwatanta wa ɗiyanka dukkan wani abin da yake shirka ne ga Allah, canke canke ne, sihiri ne, bokanci ne, zuwa wajen ƴan tsubbu ne, zuwa wajen bokaye ne, duka waɗannan abubuwa a hankali ka riƙa karantar da ɗiyanka kansu tashi. Suna tashi za su tashi akan cewa sun san waɗancan abubuwan duka khurafat ne da shirka ce da kwashe-kwashe da hayaniya kawai. Amma a yau zaka ga mutum ya yi karatun da ya karantu har ya samu kwali na doktora, amma ba mamaki sai ga shi ɗan tsubu. Ana haka ko? Me yasa? Saboda bai karantu ba. Wancan karatun yayi, amma ta wannan ɓangaren sifir ne, la yusawi shay, ba abin da ya sani. To wannan kuma matsala ce mai girma. Wajibi ne ka karantar da ɗanka. Za ka ga ana ta ƙoƙari a yi ta biya mai boko, a biya mai yayi abubuwa, ya kai matakin da zai samu matsayin ma, amma sai ya zo ya bige gaba ɗaya zuwa ga shirka ga Allah subhanahu wataala. Wannan kuma akwai shi yanzu da yawa, haddis wala haraj. Manya-manyan kadir-kadir, manya-manyan 'yan siyasa, manya-manyan 'yan kasuwa sun shahara da sihiri da bokanci. Me yasa? Saboda rashin karantuwa akan cewa hatsari ne wannan al'amari. A ƙasar nan wannan zaɓen da aka yi na ƙarshe, kowa yana ji a garin nan wani ɗan siyasa ya ce malamai da bokaye sun ce wane zai ci mulki, da aka shi yasa su suka mara mashi baya. Yanzu mutumin da za'im kamar da ake kira shi da suna za'imul umma, kamar jagoran da zai hutu ya faɗi irin wannan magana, kai hukuncin ka ɗauki ƙuri'a ka jefa mashi, kai da kanka san sai a hankali. Mutum ya huto ya ce wai bokaye suka ce, ina qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Shi bai san da ita ba. Suwa suke ganowa shi a wajen shi? Bokaye da yan tsubbu. To me kai shi zuwa ga wannan rashin karantuwa? Bai karantu ba, duniya ce kawai ya sani. Ya alamuna zahiran, sun san duniya, amma harkar da shahi lahira ko aka. Wanda wannan kuma shine da yawa yake faruwa. Daga yaro zai tayi lakwal kwana 6 a sati, in ya komo da maraice iya da mushe wanda zai riƙa ƙara jaddada mashi abubuwan da ya ɗauko. In ya so kuma lahadin ko a huta a je a shaƙatawa ko wane ne, shi dai haka zai taso. To me zai hana shiga cikin hayaniya, ya sa ku cikin hayaniya kuma a karan kanku?
Idan ya zama shugaban ku, me zai hana ya dora ku cikin saman hayaniya? Kaga wani abu wanda a kayan kunya da takaici mutum musulmi a ce yana magana a kan shi, sai ka ji wani mutum ana gama gingime ne sai ga yana magana a kan shi. Me kai shi zuwa ga wannan? Jahiltar addini. Bai san komai a cikin addinin Allah ba. Da haka ɗiyanka tun suna yara ka kwatanta musu cewa la tushrik billah, kakka sanya Allah kishiya, kakka roƙi kowa sai Allah, kakka nemi tanyo da agaji da ɗauki a wajen kowa sai a wajen Allah subhanahu wataala. Dukkan wani abin da yake na tilas ya sani ka karantar da shi. Ya bunayya idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billahi. In zaka dogara ka dogara ga Allah, in zaka nemi tanyo ka nema a wajen Allah subhanahu wataala, kar ka nema a wajen kowa, ka'inun man kana, kowa ne. Wannan shine abin da Luqman ya fara wa ɗan shi cewa la tushrik billah. Saboda idan wa mutum yana shirka ga Allah, ƙarshen lalacewa ne. Duk mutumin da yake shirka ga Allah, in aka zo kan shi sai da kabbara huɗu, an ƙare, an ƙare, an kai makura tik bakin tika tika tik, mutum ya zama to mushriki. Shine mafi girman laihin da Allah subhanahu wataala baya so. Amma a yau gidaje nawa aka dora su akan wannan tubalin na shirka ga Allah? Suna da yawa. Na farko shi mahaifin, la'alla kan ya auri ma uwar sai da ya je aka mishi wannan sihirin da ake na abin da ya shahi tiwala, sihirul hub, sai da aka yi tukunni jayo hankalin mata ya aure ta. An yi mi, an yi demari a mi, a karkace, a juye, a birkice, ba a daidai aka tashi ba dama. Yanzu yana tahiya a cikin rayuwar shi da ne imani, ya yi imani da sihiri gaskiya ne, saboda yana ga cewa ga kaza ya iya, ya yi sihiri abin ya yi, kenan shi zuwa roshi da Allah. Ita ma haka matar sai ka samu ba ta zama ɗan, a riƙa ba a zama, dole sai ana tashi tsaye, a tashi tsaye. Daga kayi tashi tsaye hallaka kenan. Tashi tsaye bai wuce ba abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da al'umma, kuma gashi na a cikin littafin Hisnul Muslim, ƙaramin littafi, dala 50 zaka ba da a baka ko a raba shi ma kyauta, amma alheri da yake cikin shi wallahi ya buwaye duniya da abin da ke cikin ta gaba ki. Amma dai a bar wannan sai a je mi, sai wajen ɗan tsubu, wajen sihiri. Idan mutum musulmi ana buga mashi ƙasa, so yake a gano me, ko a ce istikhara ce ake, ƙarya ne, ba wani istikhara, sihiri ne ake, bokanci ne sak. Ba wanda zai da awan sanin gano wani abu, bai da wannan damar na ya gano kaza, wani abu ne wanda yake ilimi ne na Ubangiji subhanahu wataala. Wanda kuma ya da'awan shi to yayi tarayya da Allah kenan. Allah sa mu dace. Amma harkan da ya shafi shirka wani abu ne da aka ba gaba, daga miji shirka, ita matar shirka, su ma iyayen suka tashi tun yana ƙarami zai zana misali jarrabawa, sai a ce mashi ya kawo bikin shi za a kai wajen malami a tohe shi. Ba tohe shi da za a yi, kawai ya yi karatu, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, idan akwai rabon shi zai samu. Yau dan malamin nawa ya ishu da yawa, ya buga, ya buga, ya kada, ya raya. Shi wanda ake kawo bikin mutane na tohiya, ɗan shi ya kasa samu. Inda shi yake badawa sai ya bashi. To ba shi yake ba da ba, wa yake badawa? Allah yake badawa. Ka karanta, ka fahimta, ka gane, ka harrace na harracewa, ka dogara ga Allah. Uwayenka su taya ka addu'a. Duk wani malamin da ya kwana a duniya bai kai addu'a mahaifiyarka ba, wallahi kowa ne shi. Ita addu'a ce garanti, shi kuma malamin kuma baka garanti. Babu. Kaga ba irin su Uwaisul Qarni ba ne bana tana cewa zan labarin su. Eh, alamar tsoron Allah, iya alamar tsoron Allah ai an ji, amma dai bai kai maka ba. Da haka wannan mahaifin sa ɗan shi gaba yake cewa ya bunayya la tushrik billah, sai ce mashi inna shirka la zulmun azim. Ka sani cewa shirka shine zalunci mai girma. Can da Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su garwaya imaninsu ba da zalunci. Sabai suka ce ya Rasulullahi, waye a cikin mu wanda baya zaluntar kanshi? Manzo Allah yake ce alam tasma'u ila qawli Luqman libnihi, buku ji maganan Annabi Luqman ko Luqmanul Hakim lokacin da yake cewa dan shi ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim.
Abin da ake nufi da zalunci ana ne shirka, saboda babu wani zaluncin da yake shirka ga Allah subhanahu wataala, babu. To wannan ita ce abu na farko da ya kamata mahaifi ya ja hankalin ɗan shi, kar ya zamanto mushriki. Idan zai roƙa, ya roƙi Allah. Kaga a ƙasar nan an yi wani zamanin da tun kana ɗan ƙarami in za ka waɗi sai a saka da kama sunan wani wasu shehunai. Ƙwarai da gaske, duk a da haka muke in za mu haɗu, sai ga mutum yana kama sunan shehuwa ne ko waliyuwa ne ko kaza da sunan mi, ana ga addini ne. Alhali in za ka nemi wannan agajin, a wajen wa za ka nema? Wajen Allah. Allah mana tawfiq. Yake ce mushi la ya bunayya la tushrik billah, kakkai shirka ga Allah subhanahu wataala. Ce inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma. Wasiyar shi ta biyu yake cewa wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, ya ce wa fisaluhu fi amain, sai ce anishkur li wa liwalidayka. Wasiya ta biyu shine da yayi biyayya ga mahaifan shi, yayi biyayya ga mahaifan shi. Wanda wannan kuma wani abu ne wanda uwaye su za su ɗora ɗansu akan tarbiyyan ya girmama su, sannan zai girmama wasu wanda ba su ba. Amma a yau uwa nawa take ɗarmi tsatso ta ce je ka kai abin da ka ga dama, ni na ɗaure maka gindi, ka je ka musu kutsara, ka musu rashin kunya. Uwaye a yau suna haka. Uwa ko uba ya ce je ka kai, mu muka saka. An tarbiyyantar da shi, an tarbiyyantar da shi akan hanyar take ta banza. Allah kiyaye. Da haka wasiya ta biyu, wajibi ne a tarbiyyantar da ɗa akan ya san girman mahaifan shi da irin darajar da suke da da ƙimar da suke da. Sannan kuma addinin musulunci ya manna abin da ya shahi rabautan mutum da shigan shi gidan aljanna da abin da ya shahi haƙƙi na mahaifan shi. Luqmanul Hakim wasiyar shi ta uku, bayan ya ja hankalin ɗan shi akan biyayya ga mahaifa, sai ce amma fa wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, sai ce fala tuti'huma. Mahaifinka ne ya hana ka bauta wa Allah, iya da wannan daman, a shi ma iya da iya nashi iyaka da limit, akwai inda ka tsaida shi. Idan ka zo magana na haƙƙin Allah da manzan shi, ba a maganan baba da mamma kuma a wannan wurin. Me yasa? Saboda haƙƙin Allah da manzan shi yana gaba da haƙƙin baba da mamma. Abinda Allah da manzan shi suka ambata a matsayin shari'a yana gaba da abinda baba da mamma suke so. Idan zaman to an yi dace, abin nan da mahaifanka suka umurce ka ya yi daidai da abin da Allah da manzo suke so, shikenan, wafaka shannu tabaq. Eh, Bahaushe yake cewa faɗuwa ta zo daidai da zama. Wafaqa shannun tabaq. Amma idan zaman to abin ya kauce wa abin da Allah da manzo suka yi umarni, to a lokacin kuwa fala tuti'huma, ba za ka musu da'a ba. Amma dai duk da haka wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. A cikin zamantakewar duniya, ko da mutum mahaifan shi kafirai ne, dole ya kyautata zamantakewa tsakanin shi da su. Wannan shi ma iya daga cikin abin da ya kamata a ɗora ɗa a kai, ya zamanto an tarbiyyantar da shi kamar da Luqman ya tarbiyyantar da ɗan shi. Sannan ya ƙara mashi da cewa ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardal takun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Duka yana mashi magana akan hatsarin abin da ya shahimi shirka ga Allah subhanahu wataala. Ya ƙara mashi wasiya ta biyar, ya ce ya bunayya aqimis salata. Dukkan mahaifi ya tsaya tsayin daka gidan shi a riƙa yin sallah. Kakka bar matarka da tasha kaza ya ɗauki hankalinta akan abin da shi sallah. Abin takaici a yau zaka samu akwai musalsalat, akwai wasu na kira wasu fina-finai da ake yi wanda da uban da uwar da ɗiyan ake zama tare a kalla. Da'ufa talib wal matlub. Wannan an gama rushewa kenan. Sai a rasa wane ne zai tallaba ma wani, waye zai tada wani a irin haka dan ai wasa da lokacin sallah da ke wani abu. Da yawa akwai, wallahi Allah kiyaye. Amma harakan da ya shahi wasa da sallah da rashin yin sallah akan lokacinta iya ɗaya daga cikin abubuwan da yuhaddidul buyut, abu ne wanda yake kalubalantar gidaje da yawa. Kuma akwai wannan sosai. Daga gida ne ba a kula da lokacin sallah.
Kawai duk wanda ya ga dama yayi, wani ya mance, wani yayi wane ne. Dole ne ka ɗora matarka akan duk lokacin sallah idan yayi to a tsaye da komi, ita ta yi sallah, ɗiyanka wanda suke mata su yi sallah tare da ita, mazan kuma a tattara su a aika su masallaci. Allah zai ma gidanka albarka. Allah ya sanya wata kulawa ta musamman ga zuriyarka idan ya zama to kayi ne ka kula da sallar ɗiyanka. Amma zama to kaga mace tana ƙara tana kukan cewa mijinta ta yi ta yi da shi ba sallar asuba. Akwai maza da yawa da masa sallar asuba, ba sallar asuba, haka kawai yake kwanta mala da shinkori. Jifatun billayl, wanda Allah yake cewa gawa ne na jakki in dare yi. Amma duniya malam yana tela ihu yanzu, ana ta tallata haja, wani zo ka duba, wani zo ai kaza, ana ta harkoki, ana ɗauka ana ajiyewa, amma dare yana yi malam babu labari. Jifatun billayl himarun bin nahar. Manzo Allah yake cewa irin wannan mutumin a wuni kamar jakki aiki, in dare kuma yayi yanda ka san gawan jakki haka yake, babu shi babu labarin shi. Wata mace ta yi ta yi ta tara shi, abin ya gagara, har ya riƙa muzirrai. Muzirrai me za ka yi kai da ka kasa tashi ke tashi ke sallah, matarka tana tada ka kasa tashi, fuska mai muzirrai me za ka yi? Wa za ka muzirrai? Har ka je na kalubalantar ce aiwa an ba fasa shi wallahi kaza, wallahi akwai wannan abubuwa matan za ka yi suna jajen wannan. Da haka gidanka ka kula a yin sallah. Sannan kuma wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, ka karantar da ɗanka ya zama to mai umarni da aikin alheri, sannan kuma mai hani akan mummuna. Kar ka ce kai ba malam ba ne ba, duk inda kake, cikin 'yan kasuwa kake, cikin ma'aikatan hannu kake, cikin 'yan wane ne kake, duk inda dama ta ba da na kai bayanin abin da ba daidai ba ne ba kai bayani, kar kai ƙasa a gwiwa. Yaushe mutumin da yake tallata shirme da hayaniya zai samu jur'a da ƙarfin hali na yama mutane ya huto ya tallata abin shi? Kai da zaka ce Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kai dan da zaka kasa a gwiwa? Wanda zai faɗi ƙarya bai ji kunya ba, dan me wanda zai faɗi gaskiya zai ji kunya? Shi yasa duk wani abin da za a faɗi ko na bid'a ko wata shirka, ka fito ka rushe ta kanka gadi, kakka shakkan komi, kakka yi taraddudin komi. La takhaf fillahi lawmata la'im, kakka yi zargin, kakka ji tsoron zargin kowa. Yau mutumin da yake bid'a ma fito ya shelanta, barantana kai da kake tallata na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka ka karantar da ɗanka cewa in ya ga bayani tsakanin shi da abokan shi ma kai ya bari. Ya zama to yaro ne mai hamzari, mai ƙoƙari, ko a cikin gidan aka yi abin da ba daidai ba, irin tarbiyyar da ka bashi zai iya yin magana ya ce abin da kaza ba daidai ba ne ba. Wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari, kai hani akan mummuna. Wanda wannan kuma shine abin da yake taimakawa al'umma akan ta zauna lafiya. Ya zama to a cikin al'umma akwai ni wasu jama'a wanda suke umarni da aikin alheri, suke hani akan mummuna aiki, kamar Allah ya yi. Sannan wasiya ta bakwai da ya ma ɗan shi sai ce wasbir ala ma asabak, ka ɗora ɗanka akan uslubi da salo wanda yake na haƙuri. Ya yi haƙuri, ya zama to mai juriya, yana ƙoƙarin jurewa abubuwa, kada ya zama to rago ta hanyar mai rashin haƙuri. Ya zama to mutum mai haƙuri, in wani ƙanan shi ko wan shi ko wane ne ya taɓa shi, a kwatanta mashi cewa ya yi haƙuri. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sannan wannan zai ba shi dama akan ya rayu a cikin mutane rayuwa mai kyau, ta hanyar da zai fahimci mutane ko mutane su fahimce shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbir ala adahum afdalu min al-mu'min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbir ala adahum. Mai imani wanda zai kudu da mutane yayi haƙuri akan cutarwarsu, manzon Allah yake cewa wannan shine mafi alheri sama da mutumin da yake da imani wanda baya cakuduwa da mutane ko bai da haƙuri akan cutarwar jama'a. Yanzu kana zaune a nan, la'alla wani tashi zai huta sai taka ka, la'alla bai sani ba ko na makamancin wannan, ko dai na iya faruwa. To wannan haƙurin da za ka yi akwai lada a kai. Ka tafi masallaci, wani ya zo wucewa ya zungure ka, Bai sani ba, ko hankalin shi yana gaba, ko kuma ɗabi'iyyar haka Allah yi shi. Ana samu wani ko ba samu? Ku ga wani mutum a cikin, sai ku ce wani ya rena mutane, shi kuma tsakanin shi da Allah ba rena kuma ne, kawai haka yake. Da haka me za ku yi? Sai ku yi haƙuri. Yanzu a zo a tara sallah, a ce mutane a kashe waya, a yi wane ne, a yi ta bayani, ana kabbarar harama ba wahala, sai ka ji waya wani tana ƙara. Me za ku? Sai ku haƙuri, ku sa shi cikin me hamishu shu'ur, kar ma ku halarto abin a matsayin wani abu bartana har ku ja da ku. To lalle mutum ya cakuɗa da masu imani, yayi haƙuri. Wannan iya daga cikin abin da yake a tarbiyyantar da yaro akan haka. Waɗannan abubuwa suna da yawa, kuma ba mu zo kan gabar da ya kamata a ce mu fara magana akan ta ba. Daga cikin abubuwan da ya kamata mutumin da zai ba da tarbiyya ya kula da su, ya kiyaye su, abu na farko, bayan waɗancan abubuwa da aka ambata, za mu tsinci abubuwa kamar haka. Abu na farko, wajibi ne mutumin da zai ba da tarbiyya ya zamanto ya laƙana wa ɗan shi kalma ta la ilaha illallah. Kalma ta la ilaha illallah, ya san sunan Allah, ya san sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A karan farko, ba sunan mawaka ba, ba sunan yan fina-finai ba, ba waƙoƙi da ake ba irin na zamani, wanda a yau da yawa akwai su. Kaji yaro ba irin waƙar da bai iya ba, zagi ko bai kamu ba. In yi wani zagin, kai ma uban shi baka taɓa jin irin zagi.
No.
E, ya ji ana ta yi ko a saman titi, ko a lakwal, ko a makaranta, ko a ina ne. Wani kuma idan aka yi rashin sa'a, uwayen ne ma suke yin zagin, shi ma a nan ya ɗauka. Allah kiyaye. Abu na farko dai, mutum ya laƙana wa ɗan shi kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine awwal wajib, wajibi na farko. Ɗanka ya zamanto ya buɗe baki da kalma ta la ilaha illallah. Idan rayuwa ta yi rayuwa, ka fahimtar da shi cewa la ma'budu bi haqqin illallah, ba a bauta ma kowa sai Allah, da sauran abin da yake da alaka da wannan. Abu na biyu, gharsu muhabbatillahi wal iman bihi fi qalbil walad. Ka dasa son Allah da manzan shi da imani da Allah da imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin zuciyar ɗanka. Ka karantar da shi imani da Allah ta hanyar ambata mishi dukkan wata ni'ima da kake gani, waye ta? Allah. Duk wani abin da yake ga kayan jin daɗi da morewa da kaza, sai ka ce mishi wannan abin da kake gani Allah ne shi. Me zai jayo? Automatikiyan ɗanka zai ji cewa yana son Allah, saboda Allah ne shi yayi kaza, shi yayi kaza, abu kaza ma na morewa shi yayi shi, daidai iya matakin ƙwaƙwalwar ɗanka. Wannan zai sa ya taso yana son Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ba haka nan, ka karantar da ɗanka abu na gaba, cewa idan ya tashi neman, ya tashi roƙo, ya roƙi Allah. In yana neman agaji, ya nema wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ya nema wajen wa? Wajen wani wanda ba Allah ba. Sannan abu na gaba, ɗiyanka ka musu kashedi da yin zagi, asabbu wal la'anu wal kalamul bazi. Asabbu zagi, wal la'an da tsinuwa, wal kalamul bazi da maganganu irin na batsa. Ka ji mutum yana magana, malam, kai ka ce kamar sama ta yi ƙara kawai ya faɗo, kai ka ce bai da uwa bai da uba, saboda la yarqubu fi kalamihi illan wala dhimma, bai kiyaye komai a cikin maganar shi. Duk abin da zuciyar shi ta raya mashi kawai faɗi zai yi. In mutuwa za ku ku mutu, in ƙone za ku ku ƙone, shi a matsalar shi bace ba. Ka karanta da ɗanka ya nisanci zagi, tsinuwa, kalmomi na batsa da rashin sanin ya kamata. Wa ifhamuhum bi luqfin anna al-kufra haramun. Ka fahimtar da ɗiyanka a hankali cewa yin kafirci da duk wani abin da yake butulcewa Allah ne, wannan kafirci haramun ne, yana sabbaba wa ɗan adam taɓewa da asara. Abu na gaba, ka ja hankalin ɗanka cewa wa ya sani babu wanda zai iya amfanar da shi sai Allah, babu wanda zai iya cutar da shi sai Allah. Wannan idan ya samu wannan aƙida, to shikenan.
Wallahi zai rayu salim alim, babu wani ƙalubale da wani barazana da zai riƙa ji a cikin rayuwa, saboda ya san cewa babu wanda zai amfanar da shi sai Allah, ba mai cutar da shi sai Allah subhanahu wataala. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min az-zalimin. Allah yake cewa wala tad'u, kar ka kira, min dunillahi, kuma bayan Allah, ma la yanfa'uka, wanda baya amfanar da kai, wala yadurruka, kuma baya iya cutar da kai. Yanzu duk wanda ba Allah ba, wallahi bai isa maka komai ba. Duk abin da kaga ya same ka na ba daɗi, to Allah ya kadarta dama tun kana cikin mahaifiyarka cewa wani dan wani abu kaza zai same ka rana kaza, lokaci kaza, kuma in duniya ta haɗu gabaki ɗaya, wallahi bata isa ta kautar da kai game da wannan abu kai same ka ba. To me ne rigima? Haka wani abun na amfani, idan Allah ya rubuta maka shi, babu wanda ya isa ya kautar da kai, sai ya same ka. Ana tarewa, ana tarewa, an tottoshe ko ina, sai a ji abin ya same ka, ya faɗo daga sama ya same ka, sai dai a riƙa cewa ya aka yi, ta wace hanya? Ta hanyar Allah, wanda kuma shi ke ba da wannan abu. To haka ɗanka ya fahimci wannan iya da muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin abin da ya shahi rayuwa. Ka karantar da shi waɗannan abubuwa suna da muhimmanci. Sannan ba haka na abu na gaba, ka ja hankalin ɗanka game da abin da ya shahi kallon abubuwan da ba su dace ba a cikin telin da ake kunnawa. Daga an gudu abin da bai kamata ba, to ya kamata a lokacin kamar iyanka bayani, bai kamata su kalli wannan abu saboda Allah ya hana. Sannan a cikin kallon wannan abun akwai taɓewa, akwai asara, akwai kaza, akwai kaza, akwai toshewa ƙwaƙwalwa da yake samun ɗan adam. Wannan a duniyance, a binciken duniya ya tabbatar da an tabbatar da haka. Kallace-kallacen batsa yana toshe ƙwaƙwalwar mutum, ka zama balidi, ga ka ga kamanka, bakka riƙe komi. Da haka duka waɗannan abubuwa ka karanta da ɗanka akan ya nisance su. In ma tele ake kallo, misali ana kallon wasu abubuwa masu muhimmanci, sai aka gitto da wani abin da yake na shaidanci ne, to ɗiyanka su da kansa sun san in aka gitton nan kashewa ake, har a kai lokacin da za a wuce wannan hayaniya. In so in kunna za a kunna makamacin wannan. Ka karantar da matarka ta san da haka. Ba zama to ka zo kana biyan kuɗin wuta, ka sayo tele, ka ajiye, ka sayo anten, ka zo ka kafa, amma kuma ana ta saba ma Allah subhanahu wataala gidanka. Allah kiyaye. Abu na gaba, ka karantar da ɗanka, ka fahimtar da shi. In ya fito saman titi zai ga wasu suna jin sigari ko ana shan taba. To a hankali ka riƙa mishi bayanin wannan taba da wannan abin da suke sha haramun, addini ya haramta. Na farko, abu ne wanda yake yana cutar da lahiyar jikin adam ko wannan kuma wa shahida shahidun min ahliha, iya rubuce a jikin kwalin taban cewa yana cutarwa. Aka ce a akwai wanda ba su iya karatu ba, sai aka ɗauko hoton huhu wanda yake sha da wanda baya sha, sai aka manna su, ga wannan baki irin, ga wannan tas. In ma baka karantawa baka rubutawa, ga shi nan da idan ka yana gani cewa yana cutarwa. In ka saya, ka saya makanka. Wannan kaga tabbas ne yana cutarwa. Yanzu wanda shaidan yayi nisa da shi sai ce mashi ai babu nassi karara da yake hani akan shan taba. Wallahi akwai nassi karara. Na farko, kisan da taba take yi, idaya na duniya ya tabbatar da cewa ya yi yawa sama da kisan da sida take a shekara. Waɗanda suke mutuwa ta sababin taba sun yi wancan ɓangaren yawa. Jan hankalin da Allah yi, wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Kar ku kai kanku da kanku zuwa ga mahallaka. Allah ce ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Kai innan da kake gani ajiya Allah ce a ban ƙasa. Sai ka zo ka shiga wasu hanyoyin da ka sabbaba wa kanka salwantar da wannan ran, kaga tabbas Allah ba zai ƙyale ka ba. Abu na biyu, akwai ɓannar dukiya. Saboda kuɗi da kake gani, Allah zai tambaye ka a kansu, ta ina suka shigo kuma ta ina suka wuta. Sai yanzu kai a karan kanka tambaye kanka, zaka je gaban Allah ka tsaya ce wani, Allah tambaye ka, wani dan wani, dukiyar da na baka kaza kaza kaza, ina ka sa su? Ka ce Allah ta ba na saya.
Kai ka san ba labari. Allah kiyaye. Sannan shan wannan abu, bayan waɗannan abubuwa guda biyu, sannan yanharim fi muru'atil insan, kamar yana tawayar da mutuncin mutum. Yanzu duk wanda aka yana shan taba, kawai an san a cikin al'umma, kamar irin wanda zai irin wannan askin nan ne mai tozon nan, daga an gan shi an san eh ko da musulmi ne, eh musulmi ne, amma dai yana buƙatar gyara. To shi ma wancan haka, musulmi ne amma yana buƙatar ne, yana buƙatar gyara. Kuma kai tsaye ba a iya ba shi jiki a yarda da shi, dole sai an riƙa taka shi a hankali, a sannu sannu za a riƙa mishi, saboda yadda ya yi wuf da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yi wannan askin ko kuma ya zamanto a yana shan wannan sigari, to haka kuma ta ɓangaren rayuwa dan ya yi wuf da ku bai kai wani abu ba. Yadda bai aminta da shi a wancan ɓangaren ba, ta wannan ɓangaren ma haka zai iya cin amana. Da haka dai wannan zuƙan sigari ko kuma abin da ake cewa shisha a yau haramun ne. Ita kuma ta ma hitabar bala'i. Eh, saboda ita hayaƙin ba wani diya ba ne, amma ita wannan ina ga aka yi ja guda aka zubdo ya kai karto guda na taba. Kaga mutum yana ta kamala na hayaƙi. Allah kiyaye, Allah shirya. Saboda wani abu ne wani yana ga kamar ma wani wayewa ne. Mafi yawa za ka wanda suka fara shan taba gani suke kamar wani suwa yanzu sun kai da yan siyasa. Sai ka tsoho kai ta tari, kai ta abubuwa, rayuwar gaba ɗaya ta rikice maka, iya ka masa ga mutuncinka. Allah kiyaye. Abu na gaba da ya kamata mutum ya ja hankalin ɗiyan shi a kai, su zamanto masu gaskiya a cikin magana, kar su zamanto maƙaryata. Sannan su yi ƙoƙarin cika alƙawali duk lokacin da wani alƙawali ta to zamanto za su yi ƙoƙarin kiyayewa. Sannan kuma daga cikin abubuwan da ya kamata a karantar da su, a koya musu, su zamanto masu amana. Masu amana. Kaga wannan amana tana daga cikin abubuwan da a yau ana neman ta a rasa, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Wanda wannan kuma yana daga cikin alamun tashin kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kiyama ba ta tsayawa har sai amana ta zama kwatamce. Sai a kwatanta a riƙa cewa a can anguwa kaza, cikin sabon gari, titi kaza, in ka biyo kwana kaza, gida na kaza kaza, akwai wani lattijo a nan iya da amana. Sauran ma sai a hankali. To amana a yau ta zama abin da ta zama, kuma duka yana da alaƙa da abin da ya sha tarbiyyar da ake ba da. Yau a yau mutum zai tsaye akan cewa a bashi amana al'umma, kuma ya san ha'inta su zai yi, yaudarar su zai yi, cin amanan zai yi. Shi ne ake tsaya a matakin 'yan siyasa, duk ya nuna cewa a bashi matsayi kaza zai kaza, amma shi da kanshi ya san ƙarya yake. To wajibi ne a kula da wannan amana, wani abu ne wanda yake iya da matuƙar muhimmanci, kuma al'umma babu yanda za a yi ta taka da kyau, wallahi matuƙar ba riƙon amana aka samu tare da ita ba. Abun mutum miliyan 5, sai mutum ɗaya tak shi ran shi ɗaya sai zauna a saman su. Kuma wannan miliyan 5 ɗin duk ku shiga wahala saboda shi kaɗai. Kuma wannan abin da ya ɗauka fa shi da kanshi ba wani amfani da zai yi. Da haka a karantar da yara su zamanto masu amana. Sannan kuma abu na gaba, dukkan mahaifi ya yi ƙoƙari matuƙa kar ya ciyar da ɗiyan shi da abin da yake haramun ne. Duk abin da ka san haramun ne, kar ka ciyar da ɗiyanka haramun. Kamar rashawa, rashawa wanda a yau ta zama ruwan dare gama duniya, ba gama Afirka ba, gama duniya ce. Har manya-manyan ƙasashen da ake gani, su ma idan aka bankaɗo wani abu na rashawa sai kai mamaki. Shugaban ƙasa nawa a Europa aka hudda, bayan sabkan shi aka gano cewa ga irin abubuwa badakala da aka riƙa yi kala-kala ta rashawan nan. To wannan wani abu ne wanda yake iya na a cikin al'umma, ko kuma cin riba, ko kuma sata, ko algushu, ko na makamancin wannan. To waɗannan abubuwa duka wajibi ne ka karantar da ɗanka, ka ɗora shi akan turban da ya kiyaye waɗannan abubuwa. Abu na gaba shine adamu du'a'i alal aulad bil halaki wal ghadab.
Kar da mutum ya riƙa ma iyan shi mugu addu'a, muguwar addu'a. Ana samun uwayen da dan su ce wa ɗayansu Allah tsine bai kai wani abu. Subhanallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mata sun yi yawa a gidan wuta. Wata wacce take tambaya, ya Rasulullahi, ya ma'aiki Allah, menene dalilin haka? Manzo Allah ce daga cikin sababban taksurna la'an, kun fiye, kun yawaita tsinuwa. Kuma yanzu ka lura daga inda ka ga gungun mata 'yan duniya, kalmar tsinuwar za ka riƙa ji tana zawwa, sun ma'arsalna rusulana tatra, jeri bayan jeri. Ko aka daga an yi kaza ma kawai kamar wani, kamar salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a bakin masu imani, ita tsinuwa a bakinta ko aka. To a cikin wannan tsine tsine yadda tsine ma diyar duka gaba ɗaya ta tsufa, gangan jikinta yayi rauni, tana buƙatar tallafi a agaza mata, kuma diyar duk ta tsine wasu albarka. Allah kiyaye. A da haka mutum akwai lafuzan da bai ma kamata ba dama bakinka ya saba da su. Kar ka saba ma bakinka saboda hallaka ce. Wannan tsinuwa ko kuma addu'a mummuna akan ɗa, wajibi da uwaye su nisance shi, saboda duk yadda zaka ba ɗanka tarbiyya, in ka tsine mishi ma magana ta riga ta gane. Da ka tsine mishi Allah amsa yake. Yanzu ka duba Jurayj, kaga shi ba tsine mishi ba, addu'a ce aka mishi ɗaya, amma wallahi bai sha ba sai ta kama shi. Mutumin da yake da imani, riƙaƙƙen imanin da zai taɓa jinjiri ya ce mishi ya magana kuma ya magana da ikon Allah, amma mahaifiyar shi ta yi addu'a a kan shi, addu'a na sai da ta yi, sai da ta kama shi. Waɗannan bayan abin da ya shahi jan hankalin yaro kenan ya nisanci waɗannan abubuwa. Sannan kuma akwai abubuwan da ya kamata a kula wa yaro akan cewa ya kula da su ƙwarai da gaske. Daga cikinsu akwai abin da ya shahi sallah, akwai abin da ya shahi karatun Alƙur'ani mai girma. Ka karantar da ɗinka Alƙur'ani, kar ka bar shi haka nan a ce an ba da bakan suna ta yawo, su ne kulab kaza, su ne kulab kaza, banda balo da iwace iwace a cikin anguwa musu da aiki. Ka kama shi ka sa shi makaranta ya riƙa karatu kuma tsawon shekara. Ko ana lakwal, kakka huɗu ɗanka daga makaranta. Da za ku za ga makarantu sun cika, daga an koma lakwal sai ga ana janyewa. Kenan wancan dama buku da aiki ne, yanzu ku zo ga aiki ya samu. Tunda aiki ya samu shi kenan, wannan shi ba aiki ba. Alhali wannan abin shine zai amfane ku a nan duniya, ba zai ƙyale ku ba, ya bi ku lahira, a can ma amfani shi yawa. Amma sai ga uwaye da yawa ba su cika kula ba akan abin da shafi ɗansu ya karatun addini, sai ga kawai iya hakan ake barin su, in dai sun yi lakwal to magana ta kare. Da haka kenan karantar da yaro Alkur'ani mai girma, a fara mashi tun daga ƙanƙanan surori, suratul Fatiha, irin suratul Nas, suratul Falaq, suratul Ikhlas da sauransu. A karantar da shi irin su Attahiyatu lillahi, a karantar da shi irin su Allahumma salli ala Muhammad, salatul Ibrahimiyya. Ka koya mashi salatin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da al'umma, da sauran abubuwan da suke da alaka da wannan, da abin da ya shahi kamar a cikin karatun Qur'ani, tajwidi da sauransu. Sannan kuma ka riƙa ƙarfafa wa iyanka zuwa sallah ta jami'i, zuwa sallar Juma'a, inda ake karatuttuka, ka yi ƙoƙari ka riƙa jan su kuna zuwa tare. In sun kai matakin da za su iya binka, la siyama za su iya fahimtar wasu abubuwa da ake faɗi, to kada ya zamanto kai a gaba su a baya, a ja su ku tai tare. Ƙwarai da gaske. Kada ya zamanto imanin ka na kai kaɗai ne, kawai kai kaɗai kake wuta kai ta abubuwan su can ka bar su a gida, mazan hoto da su, matan kuma ka bar ma matanka ita ma ta kula da su, a karantar da su, a duk abin da ya kamata. Aiki ne wanda yake iya da wahala ƙwarai da gaske harkar tarbiyya. Sai an samu al'umma mazaje jajirtattu, in ba ka tarbiyya ba ta yiwa, saboda abu ne wanda wahala gare shi. To amma kuma duk wahalan da yake da mutum ya tsaya ya yi shi, shine aula a gare ka saboda ka bar ɗiya haka nan zai. Saboda in suka tarbiyyantu, to wallahi kai ka huta. Za a yi tsoho dattijo wanda ga ɗiyanka ne sun taso, kowanne ya kama gaban shi, kai ma a gehe baka da matsala ko wani damuwa na komi. Amma wallahi duk wanda bai tarbiyyantar da ɗiyan shi ba, A lokacin da ya tsufa, lokacin ne bala'in rayuwa zai same shi. Yau kana gidan alkali, gobe kana gidan sarki, jibi kana feji, gata kana yake kiranta da suna komisariya, ga tariya kana gidan kasu. Kawai abubuwa haka za ka dawafi da kai. Daga wani ya taɓa magana sai a ce waye uban shi, sai a ce wani ne, to ku ɗauko shi. Kai za ka shiga cikin al'amarin dole, ko kana so ko ba ka so. Kuma ga takaicin da za ka riƙa ji na ɗanka ya fanɗare, iyakka ta fanɗare, Allah kiyaye. Da haka waɗannan abubuwa suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abu na gaba da ya kamata uwaye su ja hankalin ɗiyansu, lasiya mata har mazan ma, in za su huto su riƙa sanya sutura ta addini. Kar ta huto ba hijabi, ko kuma ta huto da wani suturar da an sa hijabin amma la yusmin wa la yughni min ju, kawai suna ne, hijabi ne, amma dama yana ƙara sauwara gangan jikinta ne. To wannan ba hijabi ba ne ba. Kalma ta hijabi wa shine shamaki, a sa shamaki game da me ake kira shi da suna gangan jikin ɗiya mace, kar wani abu ya gan shi, ko ya zama an mai irin wannan ɗinkin ko ba mashi wannan ɗinkin ba, in dai ya katangance jikinta to suna shi hijabi. Kar ka ɗauki cewa ai hijabin ne kawai ake so a ɗinka wani hijabi ɗalo-ɗalo bakin nan ko bakin tsatso, a ce ta sa hijabi, ina ta sa hijabi? Wannan ba hijabi ba ne ba. To ka iya ka saba mun sa hijabi, su riƙa sa hijabi har ƙasa, cikakken hijabi wanda zai kare musu duk wani abu da zai saurara su, ya zama to sun hutu a cikin mutunci, sun hutu a cikin sanin ya kamata, sun hutu a cikin yanayin da addini ya da shi. To haka ɗiyanka maza su maka ji hankalinsu. Ɗanka ya balaga yana hutuwa titi da gajeren wando, kaga wanda bai kamata ba, da hujjar cewa su da 'yan kulub kaza ko za su yi balo kaza ko na makamancin wannan. Ai ko hilin balo aka ta yi, baya halatta a gare shi ya huddo cinyar shi. Shi namijin ma haramun ne ka nemi wando tuwa kasa wanda zai kai har ƙasa, ya zama to cinyarka da gwiwanka sun rubu. Amma ka sai ga ƙato ya hoto da sunan kaza da sunan kaza. To wannan shi ma yanda mace bai kamata hoto ba, shi ma haka bai halatta gare shi hoto a wannan yanayin. Wannan duka jan hankali ne da faɗakarwa ga su yara tun a mataki na farko kafin su kai matakin da za su gagara.